Laifin Waye, littafi na 52. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Laifin Waye, littafi na 52. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda "Lafiya lau, alhamdulillah," Aisha ta ce kafin nan ta sunkuyar da kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannuwanta ta ce, "Anti, ina son ki zama antina, kin yi min kyau sosai." A littafin da ya gabata wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko. Ina da tsohon kalandan ki a ɗaki na tun ina yarinya, na ɗauka a ɗakin mama na, daga baya ma na saka aka zana min hoton ki ma na saka a ɗaki na. Kwanaki can na zo nan na ganki, tun daga lokacin nake yawan zuwa don ma in ganki. In ma babu damuwa, ina son ki zama antina. Radina ta faɗaɗa murmushi ta ce, "Babu komai 'yan mata, ni ma ina son ki, kina da kyau." "Na gode, anti," ta faɗa tana ƙara da cewa, "Sunana Aisha, ko zan samu namban ki, anti?" "Why not?" Dinan ta ce tana gaya mata ma nambanta ta saka tare da yin flashing, duka ma suka yi saving. "Na gode sosai, anti, sai kin gan kirana." Ta miƙe ta yi hanyar fita. "Ina jiran ki, Aisha," cewar Dina tana bin yarinyar a baya har tsakiyar wajen ta raka ta tana mata tambayoyi akan ma karatu. Ta ji yarinyar ma tana university level 200. Ta kuma ƙara son yarinyar saboda Allah ya saka wa Dina son karatu tun tana ƙuruciyanta. Ganin take kamar ma babu tsanin da ke kai mutum ga arziki irin ilimi. Wannan magana da malaminta ma ya gaya mata akai take tafiya, babu wani hanya da zaka taka tsani ka samu arziki sama da ilimi. Ilimi shine tsanin. Jamil na ganin ta suka fito da sauri ya sunkuyar da kanshi akan tebur yana yin addu'a kar Dinan ta ƙaraso wajen. Suka yi sallama ta koma ofis. Aisha ta ƙaraso wajen Jamil cikin matuƙar murna ta bashi labarin yadda suka yi. Jamil na shiga gida ya fara basu labarin irin kuɗin da Dinan ke da shi. Ya kira sunan wajen hutun ya ce ashe ma na Dina ne ma ba su taɓa sani ba. Ina Dina Plaza gaba ɗayan shi ma nata ne, sai yau Aishan ke gaya min ma abun da ya bani mamaki ba kaɗan ba. Su Hassana suka yi ta mamaki, haka ma Ummi. Aisha da Dina suna waya sosai, har zuwa take yi ofis ɗin Dina su sha hirar, shakuwa ya shiga tsakaninsu sosai. Dina tana son yarinyar ba kaɗan ba, sun saba da su Amir. Wani lokacin bayan sun sha hirar Dina za ta ajiye ta a gidansu ta wuce gidan nata. Har ƴan uwan Aisha sun san Dina a yanzu. "Assalamu alaikum, dan Allah yaushe ma za ka zo Kano? Ina son ganin ka. Is very important," ya faɗa daga cikin waya. "Ai yanzu haka ma ina hanyar Kano, ina fatan ma lafiya." Ɗayan ya bashi amsa ta cikin waya shi ma. "Good, Allah ya kawo ka lafiya, ina jiran ka, ina jiran mu haɗu please." Suka yi sallama tare da ajiye waya a lokaci guda. Ya kwantar da kanshi a jikin kujera yana dafa kan ƙirjin shi da ya mishi wani nauyi, idanuwansa a lumshe. "I miss you, Dina," ya faɗa a hankali. Gaba ɗaya gidan ya yi mishi girma da babu su har a barin gari yayi ko ma zai iya ɗan samun dama dama. Abu ma ya gagara, yana wajen ma har ya fara gyangyaɗi. Kusan a tare suka iso wajen, Suleiman ne ma ya fara isa bayan motoci. Bayan mintuna kaɗan kuwa nashi shi ma kawun nashi ya iso, suka gaisa gaba ɗaya fuskan Suleiman babu annuri ko kaɗan. "In ce dai lafiya, gaba ɗaya ma ka dawo wani iri, ko dai kan kayi ciwo ne?" Ya tambaya yana kallon Suleiman ɗin. Kawai ya faɗa yana nuna mishi wajen zama. Bayan an kawo musu abun sha, Suleiman ko kallon nashi ma bai yi ba, ya ce, "Don girman Allah ina son tambayan ka, ka taimaka, ka taimaka don Allah. Za ka gaya min? Taimako na za ka yi. Ina sauraron ka," ya faɗa yana gyara zama don ganin seriousness a fuskan ɗan nashi. "Me tsakaninku da Dina? Ban gane ba," ya faɗa gaban shi na faɗuwa. "Dina mata ta da ranan ka ganta ka rikice, ita ma ta rikice har da ma da zubar da abu. Menene tsakaninku? Kar ka ɓoye min komai, ina son sani don mun samu matsala tun lokacin, yanzu ma haka tana gidansu ta ƙi bari. Mun samu matsala tun a lokacin, yanzu haka ma tana nan a gidansu, don Allah ka faɗa min mecece matsalar." Ikon Allah, ya faɗa bayan ya kurɓi drinks da ke a gaban shi ya ce, "Mun taɓa haɗuwa da ita sau ɗaya a Abuja. Bayan da ban yi da ita ba, ta ban nan ban ta taƙi. Cewa ta yi ba za mu sake haɗuwa ba har abada. Na yi iya ƙoƙari na don ta ban nan ta amma ta hana. Daga nan ma na dinga neman ta ko za mu haɗu ma ban samu komai game da ita ba, don sunanta ban sani ba. Bare ma in ji daɗin bincikinta." Ya yi shiru bayan ya gama koro mishi bayanin abun da ya faru. "A haɗuwan da kuka yi akwai abun da ya shiga tsakaninku ne?" "Wani abu kamar me kenan?" Ya jefa wa Suleiman ɗin tambayan, idanuwan shi na kan na Suleiman. Takaici ya kama Suleiman, take zuciyar shi ya fara tafarfasa, yana jin kamar ma ya tashi ya fara yi mishi fuska da ya fara kai masa naushi akan fuska da sauri. Da ƙyar ma dai ya rarrashi kanshi ya ɓoye fushin shi ya ce, "Ka taɓa yin sex da ita?"
Kar ka ji shakka, ka gaya min. Hakan ne kawai ma zai taimake ni wajen warware abin da ke faruwa. Wallahi tallahi ba mu taɓa yin zina da ita ba. Ba zan ɓoye maka ba, na so in yi haka amma ta ƙi amincewa, duk da offer da na bata ta ce wai ba ta yin abin da ba abin da ya kawo ta ba kenan. Shine ma abin da ya sa ma na dage da neman ta, don ma a lokacin so nake in aure ta in za ta amince. Amma wallahi tallahi babu, ban taɓa yin komai da ita ba. Suleiman da ya fara jin relief a zuciyan shi ya ce, in har ma babu abin da ya shiga tsakaninku, me yasa ma da ka ganta ka shiga shock har ma ka kasa ɓoyewa har ma da miƙewa tsaye? Ita ma ta shiga tashin hankali sosai har ma ta sake bin hannun. Ni dai kan abun da ya ban mamaki shine ashe wacce na yi shekaru ina nema ita ce matarka, kuma ko da wasa ban taɓa tunanin ganin ta ba, har ma na cire rai, kawai ma sai gata unexpected. Ban san lokacin da na miƙe ba don mamaki da ya kama ni. Ita kuma zai iya yiwuwa tsoron kar ka gane cewa ta san ni ko kar in mata wani magana da zai janyo muku matsala, Allahu a'lamu. A gani na fa kenan. Kaga kuma zai haɗu da surprise ɗin gani na da ta yi, tunda bata taɓa kawo cewar za ta ganni ba. Tabɗijan, Suleiman ya faɗa yana kama kanshi da yake jin kamar ma zai ciro daga kan jikin shi ya faɗo ƙasa. Idanuwan shi na kanta tunda ta sauka daga cikin haɗaɗɗen motanta, yara na biye da ita sanye da uniform. Hannu ya saka ya bubbuga Suleiman da kanshi ke kan tebul. Kalli, kamar ita ce ko? Ya tambaya hannuwan shi na kanta. Suleiman ya buɗe idanuwa yana kallonta. Kusa da su ta zo ta wuce, ko kallon su ma bata sake yi ba tun ganin farko da ta yi musu lokacin da mutumin ke nuna ta da yatsa. Sanye take da shadda gezna pink color, ta yi mishi ɗinkin dogon riga a shape, ta yafe gelenta dark pink. Kalan zaren da aka zarara mata design mai shegen kyau, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Amir ya durƙusa har ƙasa ya ce, "Daddy, ina wuni, ya aiki?" Amira ma ta yi the same thing. Ganin haka Ruƙayya ma ta tsaya daga nesa ta gaishe su, don ma bata wani saba da shi ba, tsoron shi ma take yi ba kaɗan ba. Ba wanda ma iya amsawa a cikinsu, dukkaninsu hankalinsu a tashe yake, musamman mutumin da gaban shi ya shiga bugawa don ganinta. Da idanuwa suka raka ta har ta shiga ciki. Ganin irin gaisuwan da ma'aikatan wajen ke mata ne ya saka ma suka kira wani waiter, da sauri ma ya karasa wajen. Suleiman ya ce, "Wace ce wannan matar da ta shiga yanzu?" Waiter ya ce, "She is the owner of this place, sir." "The owner?" suka faɗa a lokaci guda. Take Suleiman ya tuna da sunan wajen mai ɗauke da sunanta da manyan harafi, Dina Dina. Ya kuma maimaitawa, "Babu shakka," ya faɗa yana mayar da numfashi. So Dina is this rich, bai taɓa sani ba. Allah ya sa ma ta amince ta dawo gare shi, don wannan wajen ba ƙaramin waje ba ne a tunanin shi, wani kusan gwamnati ne mai wajen, amma a sai ma nata ne. Take abubuwa da ya dinga yi mata ya faɗo ran shi, kalan wulakanci da ya yi mata ma da hana ta kuɗin siyayyan haihuwa, tana da wannan kuɗin ne ma ya sa ma bata siya ba da kuɗinta a lokacin. Anya za ta yafe mishi abubuwa da ya mata ko irin wulakanci da ya mata a rayuwa? Ta haihu babu kowa nashi, babu kowa nata? Haba. Haƙurinta ya gani da har ma ta iya haƙuri ta ɗauki duk wulaƙancin shi, bayan ma tana da daman ɗaukan mataki tunda tana da arziki. Jikin shi har rawa yake, bai iya ce mata komai ba, ya miƙe ya rufa mata baya. Ofis ɗinta ta wuce, yaranta na bayanta. Take aka kawo musu abincinta da ta buƙata. Eating mat ta shimfiɗa akan tebur, suka zauna akan suna cin tuwon shinkafa na tuwon alkama da miyan ɗanyen kuɓewa a hankali, hankalinsu kwance. Tuna wani Suleiman da ta gani yanzu ko tuna wani Suleiman da ta gani yanzu bata yi ba. Gaba ɗaya ta mayar da shi past ɗin rayuwanta. Ko tunanin shi ma yanzu ba ta son yi, bare ma ta gan shi ma har ma ta ji wani abu a rai. Ina shigowa ya kai tsaye yana dube-dube yayin da jikin shi ke rawa har yanzu. Gaba ɗaya hope ɗin shi ya ragu, bai wuce 90 ba ne. Bai wuce 10 ba ne a cikin 100 na dawowanta gidan shi. Wani hanya ya gani mai ɗauke da ofis. Ya yi wajen da sauri, wata mata da ke cikin reception ɗin ta rufa mishi baya ta ce, "Alhaji, lafiya, ina za ka shiga?" Bai kula ta bai kutsa kai ciki babu ko sallama. Hankalin matar a tashe, ita ma ta rufa mishi baya ta ce, "In kana son ganin madam ne sai ka yi magana a nema maka uzuri. A nema maka izini, ai ba wai ma ka kutsa kanka haka ba. Ka fito ko in kira, ka fita ko in kira maka security." Da ganin yadda ma take magana ka san hankalinta a tashe yake, don ma aikinta ne sauraron duk wanda ma ya shigo kamun ya ga madam. Dina tana jin su bata ɗago kai ba bare ma ta lallashe su.
Ballantana ma ta ce wani abu, dama ta san za a yi hakan. Ta ci gaba ma da cin abincin ta hankalin ta kwance. Matar mai sanye da guntun bakin siket da blue ɗin shirt ta ƙaraso tana ƙoƙarin riƙe hannun Suleiman. Da sauri ya buga mata hannuwa ya juyo kamar ma zai rufe ta da duka. Nuna su yayi da yatsa ya ce, "Did I need to take permission before seeing my wife and children? Are you blind ko baki sani ba? Ko ba kya ganin kamannina da yaran ne? Get the hell out of this place before I lost my temper right now." Jiki na rawa matar ta fice tana ba shi haƙuri kamar ma za ta kwanta mishi a ƙasa da ta ji abin da ya ce. Ƙarasawa ya matsar da Ruƙayya ya zauna ya saka hannuwa suna ci tare. Dina ce ta fara cire hannuwa a ciki don mata ƙoshin. Su Amir da Amira suka miƙe su ma, ya zama daga Ruki sai shi ke cin abinci. Ganin inda ma take ci kaɗan kaɗan ya fara bata a baki tana ci har ma ta ƙoshi. Ya wanke mata hannuwa, shi ma ya wanke ya ɗaga ta wajen. Kujeran da yake kallon nata na zaune ya zuba mata idanuwa kamar ma tsohon maye. Gaba ɗaya ta canza mishi har tsoron mata magana ma yake yi. Tana amfani da system kamar ma tana aiki, amma a zahiri ba aiki take yi ba, sai kallon hotuna kawai da take. "Dina," ya ce mata a hankali kafin nan ya mayar da kallon shi gun yaran, ganin sun cire uniform ya ce su fita waje su yi wasa. Gaba ɗaya suka yi waje, ya miƙe ya dawo bayan ta ya tsaya. Can ya ranƙafo ya saka kanshi a wuyanta ya fara kissing ɗin wuyanta a hankali ya saka harshe yana lasa. Yar ta ji tsikar jikinta ya tashi ta fara noƙewa. Ganin ba za ta iya jurewa ba ta miƙe zumbur ta zuba mishi idanuwa kamar za ta yi magana kuma sai ta fasa. "Don Allah kar ki fasa. So kike ki min tsiwa, don Allah ki say it out. Scream, shout, insult me. Say what is in your mind. But please do forgive me." Ya haɗa hannayen shi duka biyu yana roƙonta, yana ta bata haƙuri. "Ki faɗi duk abin da za ki faɗa. Zagi na zaki? Me za ki faɗa? Duk abin da kika faɗa, ki faɗa. Duk abin da kike son faɗi ki faɗi. Ki fito da shi waje don Allah, kin ji?" Hmm. Ta ce tare da komawa ta zauna. Ta rasa ma me yasa duk kallon wulaƙancin da ta yi niyyar yi mishi da sun haɗu take kasawa, har ma haushin kanta take ji. Ko a yanzu ta yi niyyar gaya mishi baƙaƙen maganganu da zai ji haushi ya fita harkanta, sai kuma ma ta kasa ɗaga ta ma kasa ma kallon idanuwansa, ballantana ma har ta iya furta masa abun nan da yake bakinta. "Ba zan gaji da baki haƙuri ba, don girman Allah ki haƙuri ki yafe min ba don halina ba matata. Please believe me, wallahi so da ƙaunar ki ne ya sa ni tsananin kishinki. Ban taɓa musguna miki don ƙiyayya ba, sai tsananin kishi da Allah ya ɗaura min. Na fi ki baƙin ciki da damuwa a duk lokacin da muka samu matsala. Burina in kyautata miki, sai dai kan na kasa yin haka don na kasa control ɗin zafin kishi na akan ki. Please ki bani another chance ki gani, in har ma ban canza ba ki ɗauki duk matakin da kika ga dama a kaina, please." Haka kawai jikinta ya yi sanyi ta kasa ce mishi komai, haka ya ƙaraci zaman shi ya gaji har lokacin tashin ta yi. Tattara abin da za ta buƙata a gida ta yi da makullin mota tare da school uniform ɗin yaranta ta yi gaba. A tare suka jera har wajen mota. "Sai na zo biko," ya faɗa yana yin gaba zuwa wajen motan shi. Tana shiga gida ta ga takalma a bakin ƙofa, da sallama ta shiga falon ta ga mutane a zazzaune, bata tsaya kallon su ba ta ce, "Ina wunin ku, ya aiki?" Ba tare da ta jira amsan su ba ta kama hanyar ɗakin ta. Shiganta babu jimawa Husaina ta turo kofan ɗakin cikin natsuwa da tsoro. Jin sallamanta Dina ta juyo da sauri ta zuba mata kallon da ya razana ta. Tun kafin ta ce komai yarinyar ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Dina, ya Dina, Ummi ta ce ki zo, tana son ganin ki." Bata amsa mata ba ta nuna mata ƙofa da hannuwa sanda ma ta gama duk abin da za ta yi kafin nan ta fita. Suna zaune suna hira suna jiranta, amma an rasa ma wanda zai yi ƙarfin halin zuwa ya kuma kiranta. Duk da an kira ta kuma kowa da yake wurin ita yake jira. "Assalamu alaikum." Wani baƙin mutum mai dogon gemu da ɗan gajeren wando ya yi sallama. "Wa alaikum salam," duka suka amsa banda Dina da ta amsa a zuciya. Ya gyara murya ya yi addu'o'i duk suka shafa. "Mun gode wa Allah da ya haɗa mu a nan wajen don neman sulhu da sasanci tsakanin 'yan uwa. Ina fatan zaman zai yi amfani, ma'ana za a samu biyan buƙata kamar yadda muke fata. Insha Allah," suka faɗa kusan a tare. Dina sai kallon su take tana tunanin ma me suke ciki da wannan dogon jawabi da aka tara su kuma aka kawo ta ciki ake son a yi. Malamin ya ɗago kai ya zuba wa Dina idanuwa ya ce, "Radina, wannan zaman dan ke muka yi shi. Mahaifiyarki ta kira ni take gaya min ma zaman gaban ta da kika yi. Zaman gaban da kike da ƴan uwanki don kawai dai kin yi kuskure su Kin yi kuskure, sun nuna miki laifinki. Saboda Allah, in ba su gaya miki gaskiya ba, wa kike son ya gaya miki gaskiya? Kin san girman iyaye kuwa? Akan me zaki dinga gaba da ƴan uwa da iyayenki? Duk duniya ba kya da kaman su. Ina zaune a nan kika shigo, na ga irin gaisuwa da kika mana gaba ɗaya, har ma da mahaifi da mahaifiyarki. Anya kina son aljanna kuwa? Duk garin nan sun san ki, sun san irin sunan da kika yi. Ya kike tsammanin za su ji in suka wuce suka ji ana zagin ki a gari? Kin yi ba daidai ba, ya zama dole su nuna miki kuskurenki. Kawai sai ki fara gaba da su? Ƙannenki sun ce ko amsa gaisuwansu ba kya yi, sun ba ki haƙuri har sun gaji. Ga ƙaninki nan ko kallon inda yake ba kya yi, duk da ya ce baƙin cikin abun da kika aikata a baya ne ma yasa suka juya miki baya. Tunda sun yi nadama sun baki haƙuri, sai ki haƙura ki daina gaba da su. Radina da take jin zuciyarta na ta farfasa kamar zai faso ƙirji ya fito, ta kalli malamin da ya haƙiƙance yana zuba. San ma bata gane ma me yake ciki ba, dan maganan da yake yi ma bai yi ma kama da sulhu ba. Ya fi kama da yana bata laifi ƙiri-ƙiri a gaban yara, yana nuna cewa babu wani laifi da suka yi. Bakin shi ta kalla da ya gama yin ja da goro, har gefe gefen bakin akwai tikar goro a kwance a wajen. Ta rumtse idanuwa ta ce, "Shikenan, kiran ma iya abin da yasa aka kira ni kenan, zan iya tafiya?" Gaba ɗaya suka mayar da kallon su wajenta cikin mamaki, gaba ɗaya ta canza ta dawo wani boss. Malamin ya gyara zama tare da gutsurin goro ya ce, "Ba shi kenan ba, so nake ki yafe wa ƴan uwanki, ki daina gaba da su, musamman ma Jamilu, don shine namiji. Dole abin da kika yi zai fi mishi ciwo akan matan." Dina ta ce, "Ni da Jamil har abada ba wani shiri ko sulhu tsakaninmu. Ba na son shi, ba na ƙaunar ganin shi, ba zan taɓa mantawa da abin da ya min ba har abada. Duk wanda ke ƙoƙarin sasanta mu ya sani yana ɓata lokacin shi ne, domin ba za mu sasanta ba." Malami ya ce, "Kina da hankali kuwa? Kin san abin da kika faɗa? Kin san abin da kike faɗa kuwa? Ɗan uwanki ne fa, jininki. Ba kya da kaman su, kuma ba za ki taɓa yin kaman su ba. Duk abin da ya miki ya kamata ki yafe mishi, komai ya wuce. Komai ya wuce fa kace, komai ya wuce. Komai ya wuce." Ta yi gajeren murmushin takaici, ta nuna Jamil da yatsa ta ce, "Wannan yaron ba shi da wani sauran dangantaka da ni. ‘Yan uwana guda biyu ne, daga ya Abba sai Humaira. Waɗannan babu ni babu su har abada. Don na yi laifi tsakanina da Ubangijina sai su wulaƙanta ni har haka? Wai ni Jamil zai ɗaga hannuwa ya dake ni, abin da ban taɓa tunani ba rayuwana. Na ɗauka ni da Ummi bambancin mu kaɗan ne a wajen yaron nan. Bayan haihuwan shi da Ummi ta yi, ni ce nan na yi duk a wani wahalhalun duniya a kan shi. Na hana kaina na bashi. Duk wani hali da na shiga dalilin yaron nan ne. Shi ne sila. Ko in ce a kansu gaba ɗaya, har da ma Ummi da ta kasance uwa a gare mu." "Kaman yaya?" Malamin ya tambaya cikin izza, yana ganin ma ya kai ya saka ta amince ma da buƙatansu. "Farkon faɗawa na harkan bariki saboda wannan yaron mara mutuncin ne." Ta nuna Jamil da hannuwa tana raka shi ma da kallon tsana. Da sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa. Ta ci gaba da cewa, "Lokacin da aka kwantar da shi a asibiti na siyar da kayan sana'a na, daga baya aka sake samun shi da wani ciwo daban. Akwai wanda ma ya tambaye ni ma inda ma na samu kuɗin jinyan yaron. Ko ke Ummi, da na dawo gida cikin damuwa kin nuna kulawanki na uwa a gare ni?" Ta mayar da kallonta wajen Abbi ta ce, "Abbi, kana ganin tambayan da ka min sau ɗaya ya wadata a matsayinka na uba wanda haƙƙin tarbiyyanka yake a wuya, wanda haƙƙin tarbiyya na yake a wuyanka? A lokacin ne na bayar da kaina don ceto rayuwar Jamil. The whole Jamil of all people, yaron da ya rufe ido ya dinga bal da ni a tsakiyar gidan nan, har ma yayi nasarar ma kashe min ‘'ya'yana har guda biyu a ciki." Ummi tana kallon su bata iya ce musu su daina ba, ko ta nuna musu ina gaba da su. Ina gaba da su. Ta nuna musu cewa ni ce babba a kansu. Ta nuna musu cewa ni na girmi su min irin wannan walakanci da cin kashi. Ummi tana kallon su bata iya ce musu su daina ba. To, yaran nan fa, ta nuna ‘yan biyu ta ce, "Su ne suka ƙara zuga shi akan yi min duka, har da ma ɗauko ruwa su juye min a jiki. Sai ka ce in yafe musu? Ni ba zan taɓa yafewa ba ko da an yi niyyan hakan."
Garau nake kallon duk abun da suka yi min yanzu haka a idanuwana da zuciyana, ba abun da ya goge ko kaɗan. Bayan nan tausayin halin talauci da suke ciki ya sa na faɗa harkar runs, ba don raina ma yana so ba, sai don maganin kamar shine ma kaɗai hanyar da zan iya samu in taimaki rayuwarsu, musamman ma tun da na riga da na exchange budurci na da laifin Jamil da lafiyan Jamil. Na ba da budurci aka ba shi magani. Babu abun da na tsana a rayuwana irin zina. Ban taɓa kawo wa raina ni Radina zan taɓa kusantan zina ba, amma a dalilin yaron nan na yi. Daga baya kuma na ci gaba da yin dalilin family gaba ɗaya dan ganin ma na kawo ƙarshen talauci da suke a ciki. Wallahi ban taɓa tunanin kaina kamar ma inda nake tunanin su ba. Ko da na fara samu, ko ka tambaye su wanne ne a cikin su ban inganta rayuwar shi ba, wanne ne a cikin su na tauye ma rayuwa, wanne ne a cikin su wanda duk wani farin ciki da ɗan adam ke samu wanda ban bashi ba. Sai a ce babu ba abin wulakantawa a wajen su sai ni. Ni da na ɗauke su kamar ma 'ya'yan cikina, na ɗauka duk wani nauyi da ɗawainiyarsu a kaina yake. Rana tsaka suka nuna min ma ban da amfani a wajensu. Na gama musu duk wani amfani a rayuwa, ni da banza ma duk ɗaya ma ne. Suka tsangwame ni, suka tsangwami ‘'ya'yana, suka mayar ma da su maƙiyansu ƙarfi da yaji. Don Allah malam, kar ka ƙara zuwa min ma da zancen yaran nan. Ka cire hannuwanka a rayuwar gidanmu, babu ruwanka. In kuma kana ciki, tsakaninka da su. To, kun dai ji, ba mu san yaya za ta kaya ba. Mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko?